A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakken rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Da farko dai za ku je yadda 'yan bindiga suka ƙara kai wani mummunar farmaki a yankin jihar Kaduna, duk da dai an yi sulhu da 'yan bindiga a wannan yankin, amma sai da suka kai ta'asha inda suka yi awon gaba da wasu mutane tare kuma da sace wasu mutane da kuma kashe wasu. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda 'yan sa kai suka tafka wani mummunar ta'asa a yankin jihar Naija, inda 'yan sanda suka cafke su. Sannan kuma dai muna ɗauke da 'yan takaitattun bidiyo na malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Bello Asada, inda ya fito ya bayani akan irin yadda sojoji har yanzu dai sun ga magana akan cewa yaƙin sunkuru da yi da 'yan bindiga, amma kuma daga zara idan ana buƙatar a zo a yi sulhu sai 'yan bindigan sun zo, sai a rasa to wai dama an san inda 'yan bindigan suke ne ko kuma a'a akwai lauje cikin naɗi. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jama'a, da dokar ƙasa, da dokar Allah, da dokar ƙasa ta yarda da kariya kai ko bata yarda ba? Saboda haka jama'a, mutanen arewacin Najeriya, yanzu dai ta bayyana gwamnatin Najeriya ba ta da nuhi na kare jinin mutane. Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi gwamnati tana da yadda za ta yi da su, tana da wadda za ta yi da su. Abinda zai nuna muku haka, yanzu idan aka zo ana maganar a yaƙi 'yan ta'adda, sai a ce ai yaƙin sunkuru na, ba a san inda suke ba. Amma in ana son a yi sulhu da 'yan ta'adda, duk ɗan ta'addar da akwai an san wayar da aka kira ne, an san yadda aka yi a haɗu da shi. Amma wai in za a yaƙi ne ba a san inda yake ba. Tsakaninku da Allah, an shirya gaskiya? Saboda haka ku tashi ku kare kanku, ku tashi ku yi iya abin da kuke iyawa, Allah zai taimake ku. Wannan ishara ta kai ga mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Katsina. Gwamnatin tarayya, inda yanzu waɗannan 'yan ta'adda haɗa kaina sun kai da wata ƙungiya za su yi juyin mulki, tsakaninku da Allah da yanzu ana magana ta'addanci arewacin Najeriya? Da sun yi ƙoƙarin goya ma wata ƙungiya baya cewa a je a yi juyin mulki, da yanzu an gama da su.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin bidiyo da muka ɗan yanko daga bidiyon shahararren malamin na akan maganar sulhu da ake ta yi a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai wasu jihohin suka bayyana kan cewa ba za su yi sulhu ba. Amma kuma jihar Kaduna a wannan shekara an zo an gudanar da sulhu da 'yan bindiga a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni da kuma yankin Giwa, inda 'yan bindigan suka jima suna cin karnukansu babu babbaka, inda dai aka yi sulhu da 'yan bindigan, kamar dai yadda gwamnan jihar Kaduna ya bayyana kan cewa ba wai haka kawai suka yi sulhu da 'yan bindigan ba, sai da akalla aka ɗiba kusan sama da watanni 6 ana tattaunawa akan al'amarin. Kuma daga ƙarshe dai mutanen gari su ne dai suka ba da goyon baya da kuma amanna akan cewa eh, tabbas suna so a yi sulhu da 'yan bindiga. Wasu dai suna sukan wannan lamari akan cewa tabbas gazawa ne yin sulhu da 'yan bindiga, domin fa an jima ana gudanar da sulhu da 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya, amma kuma hakan ba abin da yake haifarwa, inda wasu ma suke bayyana albarkatun bakin su akan cewa abin takaici ma shine in an tashi yin sulhun, 'yan bindigan da makamai suke zuwa, sannan kuma in an gama sulhun za a watse, sai kuma ƙara ganin sun watse da makamansu. Wasu lokutan kuma za ka samu gungun 'yan bindiga sun haura sama da mutum 200, amma wai idan za a yi sulhu da su sai ga sun kawo wasu kurmaɗaɗɗun bindigogi wanda ba su wuce 4 zuwa 5 ba, wai da su ne sun kawo bindigogin da suke amfani da shi, ma'ana sun miƙa wuya sun zubar da makamansu, alhalin kuma suna tare da wasu tarin muggan makamai a can cikin daji. Sai dai kuma duk da sulhun da aka yi da 'yan bindiga a yankin na jihar Kaduna, duk da haka sai da 'yan bindigan su ƙara aikata wani mummunar ta'asa a wani ɓangare. 'Yan bindiga sun kai hari a jihar Kaduna inda suka sace akalla mutane 5. 'Yan bindigar sun kai hari ne a ƙauyen Akansan Garmadi, yankin Rumaya na ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Sakataren ƙungiyar ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Kauru na ƙasa, Ɗan Baba Katuka, ya bayyana hakan a wata hira ta wayar tarho da gidan jaridar Punch a ranar Juma'a, kamar yadda gidan 24 TV ke karantowa. A ce 'yan bindigar sun kuma kashe wani matashi mai shekaru 27, Peter Ezekiel, a wani sabon hari da suka kai ƙauyen. A bayyana sunayen mutanen da aka sace da suka hada da Afiniki Babangida da kuma Afiniki Timothy da Talatu Timothy da Manayi Abu da kuma Richard Alhatu. Wayannan dai su ne dai mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Ɗan Baba Katuka ya bayyana cewa 'yan bindigan sun harbi wani mai riƙe da mukamin sarautar gargajiya a masarautar Kumana mai suna Timothy Daure. Sakataren ƙungiyar ya bayyana cewa 'yan bindiga sun farmaki ƙauyen ne a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun kai hari daga wurare daban-daban inda suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi. A Cikin 'yan kwanakin nan ƙaramar hukumar Kauru ta zama wurin da rashin tsaro ke ƙara ta'azzara, inda lamarin ya durƙusar da harkokin tattalin arziki tare da tilastawa mutane da dama barin gidajensu. Yawancin mazauna ƙauyukan Kauru sun bar gidajensu saboda ayyukan 'yan bindiga, inda mutane da yawa suka gudu suka bar amfanin gona a gonakinsu saboda tsoron hare-hare ko a sace su. Mutane sun shirya bayar da dukkanin goyon bayan da ake buƙata domin magance wannan matsala tsaro a ƙauyukan da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kauru. Sai dai kuma ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan bai haifar da ɗa mai ido ba. Ba su samu jin ta bakinsa ba har zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoto. A yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da ƙara tafka mummunar ta'asa, duk da wasu yankunan dai an gudanar da sulhu da 'yan bindigan a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke a jihar Kaduna, amma kuma ƙaramar hukumar yankin Kauru kuma da ƙauyukanta, inda kuma yanzu 'yan bindigan suke ƙara ci gaba da ƙara gudanar da mummunar ta'asar tasu. Rundunar 'yan sandan jihar Niger ta kama wasu 'yan sa-kai guda uku, Habibu Usman Tanko Abara da Mai Gero Abdullahi, dukansu mazauna garin Tungan Galadima da ke ƙaramar hukumar Rijau ne. Rundunar 'yan sandan ta cafke 'yan sa kan ne bisa zargin kashe wani mutum mai suna Muhammadu Bello mai shekaru 30 daga garin Awala na ƙaramar hukumar Rijau. Kwamishinan 'yan sandan jihar Shanwilu E. Dan Maman ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa, kamar yadda Daily Trust suka rawaito. Ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda na sashen Kontagora ne suka kama waɗanda ake zargin a ranar 16 ga watan Janairu. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne bisa laifin kisan gilla ga wani Muhammad Bello mai shekaru 30 na garin Awala da ke ƙaramar hukumar Rijau. Rahotanni sun nuna cewa a ranar 8 ga Disamba da misalin ƙarfe 1 na rana wanda aka kashe ya je shingen binciken 'yan sa kai da ke Tungan Galadima tare da babur ɗinsa na Bajaj. Marigayin yana dawowa ne daga Kontagora domin zuwa Rijau tare da kuɗi kimanin naira 940, kimanin 940,000 a hannunsa. Tun daga wannan rana ba a sake jin ɗuriyarsa ba har sai da aka gano gawarsa a cikin daji kusa da shingen binciken 'yan sa kai a ranar 13 ga watan Janairu. Saboda haka an fara zargin 'yan sa kai da laifin, inda aka kama mutum uku daga cikinsu. Daga baya Habibu Usman ya amsa cewa wani daga cikinsu mai suna Lawan, wanda yanzu haka ya tsere, shine dai ya harbi marigayin a shingen binciken 'yan sa kan. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa ana ci gaba da ƙoƙarin kama sauran mutane uku da ake zargi da hannunsu a cikin lamarin, wato Lawan da kuma Jibrin Bako. Da dai wasu da dama suka fara bayyana kan cewa tabbas wayannan mutane bai kamata a ɗaga musu ƙafa ba, domin tabbas suna ɓata aikin 'yan sa kai, yayin da suke sa ake zargin cewa tabbas a cikin 'yan sa kai akwai fasa gurbi. Ta yaya za a ce cewa mutum yana ɗauke da maƙudan kuɗaɗe, maimakon su bashi kariya a matsayinsu na jami'an tsaro ko kuma mu ce a matsayinsu na jami'an 'yan sa kai, amma kuma wai su ne dai za su iya hallaka shi saboda ƙwace kuɗinsa? Don haka me marabansu da 'yan tada ƙayan baya? Wannan lamari dai babu bambanci, inda mutane da dama ke ci gaba da yin tir da kuma Allah wadai da halin da waɗannan 'yan sa kai ɗin suka aikata a yankin jihar na Niger, inda mutane suke ganin cewa kamata a musu hukunci daidai da abin da suka aiwatar, saboda hakan ya zama izina ga sauran ɓata gari da kuma ɓata garin da suke ƙunshi a cikin jami'an tsaro da su ma suke aikata irin munanan ayyuka, da idan ma shiruwa ne da Allah ya shirye su, idan kuma ba ma shiruwa ba ne Allah ya gaggawan tona asirinsu. Don fa tabbas har yanzu dai mutane da dama suna zargi a cikin jami'ai akwai waɗanda ba aikin ba ne a gabansu, wato akwai waɗanda ba aikin Allah ba ne a gabansu, kawai ya za yi su tseratar da rayukansu a cikin wannan duniya, alhalin kuma ba sa tunanin makomansu a ranar gobe kiyama.